Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ra'ayi, wanda Safiya ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ra'ayi ya ƙunsa. Ra'ayi babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Shiri take yi cikin rashin kuzari. Sam ba ta jin daɗin ra'ayin da ta ɗora wa kanta. Rana tsaka na yawon zuwa club. Alhalin ita ko ta je ba ta rawa balle zuƙar abin maye. Hasali ma ko ruwan wurin tana ƙyanƙyamin shansa. Amma dai duk da haka duk yammaci idan ba ta ziyarci kulob ba ba ta jin daɗi. Sai dai in ba ta gari. Nan kam sumul take jin ta. Har ta yi ta jin kamar kar ta koma Abuja. Ta ja tsaki mai sauti. Meye matsalata ne ni Zahra? Allah ka kawo min ɗauki alfarmar annabin farko da ƙarshe. Ta fito cikin takunta na taƙama wanda ya zame mata ɗabi'a tun fil azal. Abinda mutane da dama suka kasa ganowa har suke mata duban girman kai da gadarar nuna ita ɗin ɗiyar masu tarin arziki ce, shi ya sa take hakan. Nan ko abin da ba su sani ba shi ne, Zahra mai sauƙin hali ne da tausayin na ƙasa da ita. In ka ji harshenta kuwa to da 'yar uwarta Zulfa ce, wanda suka zamo kamar masu ganin hanjin juna. Taƙama da nuna mulki, wannan a jininta suke, tun kuwa tana 'yar mitsitsiyarta. Sai ina haka ƙanwata? Anty, zan je duba mamin Hafsa ce, jiya ta ce min an yi admitting ɗinta, zazzaɓi ke damunta. Ok, a dawo lafiya. A ce ina gaishe da ita. Tom, za ta ji. Adon 'yan mata. Na'am anty. Amma tare da su Zubaida za ku je ko? No anty, ba ma su san zan fita ba, kuma don Allah ko sun zo nema na ki ce kin aike ni gidan Anty Munirat. Zara, zo nan ki sanar da ni gaskiyar inda za ki. Cikin sauri ta fice tana dariya. Tana jin Zainab na ƙwala mata kira, amma sai ta kwasa da gudu ta fice. Ta ƙofar baya ta faɗa motarta ta fice daga street ɗin. Wuri ne wanda ya cika ya batse da 'yan mata tare da samari. Wasu suna rawa rungume da juna, wasu shaye-shaye suke yi, wasu kuma zaune suke suna hira irin ta soyayya. Wuri ta samu mara yawan hayaniya ta zauna tana bin kowa da idanu. Fuskarta babu alamar walwala, ƙasan ranta kamar wuta. Iya tunaninta ta rasa gano dalilin da ya sa take jin son zuwa kulob, alhalin ba ta samo komai a cikinsa ba sai takaici. Gyara zama ta yi tana la'antar wasu masoya da suka baje suna ta aikata masha'a a gaban bainar jama'a, ba sa ko jin kunya. Lumshe idanuwanta ta yi tana jin wani yar. Tsigar jikinta yana tashi. Istighfari ta soma ja da hailala a cikin ranta. A take ta ji ta dawo natsuwarta. Ta miƙe da sauri sai kuma ta sunkuya tana tattara phone ɗinta tare da key ɗinta. Tana shirin ɗagowa ta ji saukar hannu a mazaunanta. Ko kafin ta ankara sai jin an mata wani kyakkyawar runguma tare da sunsuna mata wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta soma ambata a cikin ranta. Cikin gaggawa ta janye cikinta ta fuskanci wanda ya mata wannan aika-aikar. Dogo ne baƙi mai kyan sura, amma da ka gansa ka ga tantirin ɗan duniya. Fas ta sauke masa mari ta kuma ɗaura masa wani, wanda sai da ya kusan kaiwa ƙasa. Wasu samari suka tare shi. Look at you, foolish, irresponsible. Allah ya isa, da ka sa hannunka mai datti ka taɓa ni. To wannan shi ne farko kuma na ƙarshe da za ka ƙara taɓa jiki mai daraja irin nawa a rayuwarka. Ta tofa masa yawu a fuska ta bar wurin cikin taƙama. Ihu da shewa ya kaure wurin. Dama tun sanda sound ɗin marin ya fito, wurin ya yi tsit, kowa ya koma kallon ikon Allah. Tsawa ya daka musu duk suka yi tsit. Ni Jimmy sai na wulaƙanta rayuwar yarinyar can ko ta halin ƙaƙa. Ni ta mara ta zage ni ta tofa min yawu.
Wallahi ko zan rasa raina sai na ɗau fansa ta kowanne fanni, sai na koya mata hankali wallahi. Jimmy! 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 Haka suka soma faɗa cikin ihu da sowa suna kuma tafi. "Keep quiet, my friend," ya ce cikin tsawa, sai kuma ya fice fuuu. Gang ɗinsa suka mara masa baya. A fusace take latsa hon a bakin gate ɗin wani ƙaton gida, ko in ce estate, wanda aka yi rubutu da manyan baƙi a samarsa kamar haka: Modibbo's Family. Gateman ne ya buɗe mata, ta shige da gudu, ko gyara fakin ba ta samu ta yi ba ta fito a fusace, ta nufi part ɗin Hajja. Dab da za ta shiga ta ci karo da Zulfa'u. "Ke da waye haka, madam?" "Da uwarki." "Kambatsi! Umman kika zaga, ba ki ji ko kunya ba?" "Zan ci miki mutunci Zulfa, wallahi in ba ki fita hanyata ba." Sam. Ta juya za ta wuce, don jan faɗa irin na Zulfa sai ta fisgo ta. Ai ko tana juyowa ta wanke ta da mari masu kyau. Cikin fushi ta nuna ta da yatsa. "Wallahi summa billahil azim zan iya kakkarya ki in watsar, in dai ba ki fita a rayuwata ba." Tana juyawa ta ji saukar duka ta ko'ina. Ko kafin ta farga har ta kai ta ƙasa ta bi ta danne ta ci gaba da dukanta. Zubaida tare da Zinat ce suka iso wurin a sukwane, suka samu suka raba su. Zulfa sai fizgewa take ita a barta ta koya wa Zara hankali. Ita kam Zara baƙin ciki ya hana ta cewa komi, ganin yadda ta yi mata da jiki. Hatta da wayarta gilas ɗin ya fashe. Cije leɓɓanta ta yi ta juya zuwa part ɗin Zainab, tana ayyana abin da za ta yi ma Zulfa'u ta huce. "Sisters, wai wannan wani irin abu ne haka? A ce kun girma har kun kammala university amma wai ba ku daina rigima ba? Abin takaici wai dambe, abin da ko sanda kuna yara ba ku yi sa ba. An dai san ku da cacar baki amma don Allah yanzu da nonuwanku da komi wai kun zage damtse kuna dambe. Wallahi bai yi ba dai wannan. Sis Zinat, ai ni kam na rasa ma abin da zan ce ne. Illa in muku fatan shiriya dai, don abin naku ya soma wuce tunanina. Kuna abu kamar wasu 'yan matan ƙauye. Haba don Allah ku kuwa, ku yi ta haƙuri da nuna mana, dan haƙurin shi ne jigon dukkanin rayuwa. Al'ummar da ba ta da haƙuri ba ta taɓa ci gaba sam." Tabbas kuwa Sis Zubi. Sisters, wallahi sai na ji mata ciwo. Ku duba fa ku ga abin da ta yi min. Don na mare ta me yasa ba za ta rama marinta ba? Amma shi ne za ta yi min irin wannan wulaƙancin haka? Allah mai raba ni da ita sai Allah. Ina jiran ki 'yar kulob kawai. Wa ya sani ma ƙila ƙwaya kika sha kika zo za ki sauke min haukanku na 'yan nanaye. Ba ta rufe baki ba ta ji saukar naushi ta dama da hagu. Zara ce ta ba ta sadakar su. Ihun azaba ta saki, ta yo kan Zaran. Su Zubaida suka riƙe ta gam. Daidai lokacin kuma Ahmad da Muhammad suka shigo falo. Tsak Zulfa'u ta tsaya tare da sunkuyar da kanta tana ƙoƙarin goge jinin da bakinta ke yi. Ita kam Zara toilet ta shige da gudu. Ita kam Zara toilet ta shige da gudu, don ta san zuwan nata ne, duba da wani kallo da Ahmad yake jifarta da shi. "Ku same mu a falonmu dukanku har da ta cikin toilet." Suka juya suka fice. "Oga, yarinyar 'yar babban gida ce kuma gidansu sun tara manyan masu muƙamai, don suna da sojoji, lawyers, doctors har ma da inspector. Haka kuma iyayenta manyan 'yan kasuwa ne. Grandfather ɗinsu kuwa dattijon kirki ne mai taimakon na ƙasa da shi. Don haka faɗanka da ita ba mai nasara ba ne. Dubi da yarda ta kere ka ta ko'ina. Kar dai ka manta ba mu da komi, tunƙahonmu da gadararmu grabs money shi ne arzikinmu, don haka ka fita hanyarta kawai shi ya fi." Tas ya ɗauke shi da mari. "Ni Jamil kake gaya wa waɗannan nonsense maganar? To bara ka ji, kai ne matsiyaci, amma ni kam mai arziki ne. Ba ka san waye babana ba, so a yau za ka san waye mahaifina." Ko kafin ya fito tuni ya fice a sukwane, don ya san bindiga zai ɗauko, ba mamaki ma ya harbe shi ya mutu a banza, don shi dai ya san babansa Kalla mai faskare ne, har yanzu kuma ya san bai bar sana'ar tasa ta faskaren itace ba, amma don rainin hankali zai wani yi masa burgar banza da wofi.
Ajiyar zuciya take ta saukewa tare da shashsheka mai nuni da takaici. Kuka ko tana kan yin kukan. Ya salam! Wai Zara, me ke faruwa ne kike ta wannan irin kukan tun daren jiya, ga shi yanzu ma kin kuma wayar gari da shi? Sake ɓallewa da kuka ta yi, ta ƙanƙame Zainab. Wannan karon kukan sosai ya taɓa zuciyar Zainab, don haka ita ma kukan ta saki mara sauti. Cikin kukan take cewa, "Kaitona ni Zainab, na kasa riƙe amanar da Ammi ta bar min. Na bari autanta tana kukan maraici. Yau ina zan sa kaina? Na bar marainiyar Allah tana ta zub da hawaye, na kasa tsaida mata da su. Wayyo Ammi, ki gafarce ni. Wallahi ban san zuwan ta ba shi ya sa. Ya Allah ka kawo min 'yar uwata mafita, ba don halinta ba." Anty, don Allah ki daina kukan nan haka. Kin ga ni ma na daina, yanzu komi ya wuce. Haka dama rayuwa take, kuma na ɗauke ta a yarda ta zo min. Amma dai ba zan yafe wa duk wanda yake zargina ba, ko waye shi. Zara, sanar da ni damuwarki, in ba so kike na ga kamar amanar da Ammi ta bani naki, na kasa riƙe ta yarda ya kamata ba ne. Anty, ni da Yaya Hero ne, kuma ya wuce. Uhum, ina jin ki, me ya haɗa ku? Zuro ƙafafuwanta ta yi ƙasa tare da miƙewa, ta nufi hanyar toilet. Sai da ta kama handle ɗin shiga toilet ɗin sannan ta juyo. Anty, please, kar ki damu kanki. I'm okay. Gyaɗa mata kai ta yi tare da komawa ta zauna. Ta zuba tagumi tana ƙoƙarin lalubo abin da ya haɗa ƙanwarta da Ahmad. Ko da ta fito daga toilet, shirinta ta soma yi cikin sanyin jiki. Ta shirya tsaf cikin riga da wando na English, ta ɗora ƙaramin hijab. Ta yi kyau, duk da ba ta cikin walwala. Ta zo ta sunkuya gaban Zainab tare da dafa gwiwoyinta. Anty, na ce komi ya wuce fa. Ba komi ya yi min ba illa faɗa da ya yi mana dukkanmu, amma dai tawa ya fi yawa ne da ƙona rai, shi ne abin da ya saka ni kuka. Sannan na yarda na aminta cewa sai wanda ya damu da kai shi ne zai yi ma faɗa na ka bar abin da bai dace ba da ka dawo ɗabi'a na gari. To na gode masa, kuma in Allah ya so zan gyara. Miye kike aikatawa haka ba tare da na sani ba, Zara? Ki manta anty kawai, ba wani abin aibu ba ne. Tam, na ji, amma ba don na gamsu da bayananki ba, don haka zan bincika na ji ko miye. Uhum anty, ki bari kawai zan sanar da ke komi da kaina. Tam, Allah ya yi miki albarka, ya kuma tsare min ke tare da 'yan uwanki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.